علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barkamu da saduwa da ku a wannan yammaci na ranar Laraba, a yau 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina da 47, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya, domin fara tafsirin bana a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura GRA Katsina State. Kusan wanda shine ranar mu ta farko da izinin Allah, kuma zai zamo ci gaba ne bisa tafsirin da muka kasance muna gabatarwa tsawon shekaru 6 kenan. Wannan kusan tafsiri shine na bana, tafsiri na shekara 6 da izinin Allah. To Ubangiji Allah muke wa godiya da kuma roƙonsa da ya mana gamdakatar cikin faɗin daidai, ya kuskurantar da harshen mu cikin faɗin kuskure, ya datar da shi cikin faɗin daidai. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alai. Idan ba ku manta ba, a wancan darasi da muka tsaya mun kasance muna tafsirin ayoyin Suratul Nisa, wanda za mu tashi akan ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an naqmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt. Wanda a waɗannan ayoyin ne muka tsaya a wancan darasi, muka ce za mu tashi a kanta insha Allah. Amma gabanin nan, kamar yadda muka saba a kodayaushe a kullum, mukan yi waiwaye da ɗauraya cikin abin da ya shafi tafsirin da muke gabatarwa. To haka shi ma wannan tafsiri na bana na wannan shekara ta 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai canza zani ba wajen salo da tsari da yadda muka kasance muna bi. Ma'ana muna nan akan tsarinmu na at-tafsiru tahlili, ma'ana tafsiri da a ɗabi'arsa yake bibiyar aya bayan aya, ya ji menene sababin saukar wannan aya idan akwai, menene alakar wannan aya da wacce ta gabace ta, ma'ana mu ɗabbaka wannan sunna ta sibaq da siyaq da lihaq kamar yadda muka kasance muna yi. Sannan mu tsaya akan wannan aya duba da ƙira'o'in da suke kan wannan aya ɗin, tun daga musamman abin da ya shafi na farshinta, menene ko suwane ne suka karanta, menene taujihin wannan ƙira'o'i da balaga da yake cikin wannan ƙira'o'i da izinin Allah. Sannan mukan ɗan yi hange cikin abin da ya shafi nahau daidai gwargwado cikin abin da ba za mu faɗaɗa can ba, domin dai mu san yadda lafazin yake da kuma yadda za a iya karanta shi da yadda yake a larabci. Sannan mukan yi ƙoƙari wajen fito da fasaha da balaga da take a cikin ainihin wato wannan aya ɗin. Wannan shi ma mukan taɓa daidai gwargwado, musamman abin da ya shafi almuhassinatul badi'iyya aljamaliyatul lafziyya, ma'ana janibi na abin da ya shafi wannan ɓangare na ilmul badi' na ainihin wato daga cikin ilmumukan balaga. Sannan mukan yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ƙoƙarin alaƙanta ƙur'aninmu da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mu mun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa awwalu mufassir li hadhihi al-umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon ne tafsiri ga wannan al'umma. Dan haka za mu kasance wajen bibiyar aya, wace aya ce ta fassara ta. Idan ba mu samu wannan ba, mu duba mu ga wani hadisi ne fassara wannan aya, ko kuma zantuttukan sahabbai, ko kuma zantuttuka na ainihin wato attabi'i, ma'ana tabi'i na al-ma'thur kenan, at-tafsir bil ma'ruf bil ma'thur, wanda ɓangare ne na at-tafsir at-tahlili da izinin Allah, da ma wasu bangarori wanda lokaci ba zai bari mu karaɗe ba, wanda kuma an sha sanin tsarin akan wannan gwadabe muke tattaunawa. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen tattauna abin da ya shafi fikihu da yake cikin aya da abin da ya kamata mu sani a jumlace ba tare da faɗaɗawa ba, musamman abin da yake na maƙasidu shari'a ɗin da yake cikin wannan aya ɗin da izinin Allah, da kuma sauran wasu ilimin na daban wanda tsarin mu sananne ne a gurin ƴan uwa da izinin Allah. Ubangiji Allah muke roƙo da ya mana dai gamdakatar cikin faɗin daidai, ya datar da harshen mu cikin faɗin daidai, ya kuskurantar da cikin faɗin kuskure. Innahu waliyyu dhalik wal qadiru alai. Gabanin dai har wa yau mu shiga mu ci gaba, ina amfani da wannan dama don gabatar da ta'aziyya ga dukkanin ɗaukacin al'umma musulmi ga baki ɗaya da kuma mutanen Daura a keɓance, Na babban rashi da aka yi, wannan dattijo da ya rasu a wannan sati, Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Shugaban abin nan, mataimakin shugaba na jiha gabaki ɗaya ta Katsina State. To Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, dattijo mutumin arziki, mutumin kirki, wanda da yawa kowa zaka je yana faɗan alherinsa ƙwarai da gaske. To Allah ya haska kabarinsa, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayh. Malami, Allah ya ce gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi da muka ji malam ya karanto mana ya ce, Ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara kenan, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ku yi imani da abin da muka saukar, wanda shine na Alƙur'ani, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da ke tare da ku na Attaura da Injila, min qabli an naqmisa wujuhan, tun gabanin mu shafe wasu fuskoki, tun gabanin mu canza wasu fuskoki, saboda lafazin at-tamsu yana nufin al-mahw wal ifsad wat tahwil, ma'ana ko dai shafewa ko kuma a mayar, ma'ana tun gabanin mu shafe ko mu mayar da wasu fuskoki, fa naruddaha ala adbariha, mu mayar da gaban su ya koma bayan su. Yau a ce ga ido yana ƙeya, hanci yana ƙeya, baki yana ƙeya, gaban fuska ya koma baya.
To ku yi imani da abin da muka saukar na Alkur'ani tun gabanin mu shafa wasu fuskoki, mu mayar da gabansu ya koma ƙeyarsu, aw nal'anahum, ko kuma mu tsine musu, mu la'ance su, kama la'anna ashabas sabti, kamar yadda muka la'anci ma'abota Asabar. Wa kana amrullahi maf'ula, lalle al'amarin Allah ya kasance abin aiwatarwa ne, subhanahu wa ta'ala. Wannan aya, idan ba ku manta ba, mun so mu tattauna ta gabanin mu je hutun Ramadan. Muka ce ta biyo bayan bayani da ake dangane da Yahudawa da Allah madaukakin sarki yake akan cewa minal ladina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Wannan aya ce da ta gabata, tana magana daga cikin Yahudu, daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suke canza bayani ko zance daga bigiran da aka sanya shi, wa yaquluna, kuma suna cewa sami'na wa asaina, mun ji kuma mun saba. Sai me shi yasa Bahaushe ya ce Yahudu tuba babu. Wasma, kuma suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ka saurara daga gare mu, ghaira musma'in, kai ba wanda za a saurari naka ba ne. Wa ra'ina, kuma suna faɗin wannan mugunyar kalma, suna cewa ra'ina. Ma'ana ra'ina a harshen Larabci tana ɗauka ahmaquna wa ar'anuna, wawan cikinmu, wanda zagi ne wannan ƙwarai da gaske, kuma tana nufin intazirna, ka jinkirta mana. To su sai suke faɗinta ra'ina tana nufin ahmaquna wa ar'anuna layyan bi alsinatihim, suna masu karkatar da harsunan su, wa ta'nan fi din, da kuma suka a cikin addini da wancan lafazin da suke faɗi. Shi yasa Allah ya hana sahabbai faɗin wannan kalma, saboda tana da harshen damo. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ma'ana mun yi bayani dogo akan ire-iren waɗannan lafuzza, musamman waɗanda suke a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ma a janabi na Allah Maɗaukakin sarki, akan zaɓi abin da ba shi da iskali ko kuma ba shi da harshen damo domin fita daga ainihin wato saɓani ko makamancin haka. To Allah ya ce walau annahum qalu sami'na, da a ce su ɗin sun ce mun ji, wa qalu sami'na wa ata'na, kuma mun yi da'a, wasma, da sun ce ka saurara, wanzurna, ma'ana ka tsahirta mana, lakana khairan lahum, to da hakan ya fi musu alheri, wa aqwam, kuma da ya fi zama wa daidai fi adalci gare su. Walakin la'anahum Allah bi kufrihim, sai dai Allah madaukakin sarki ya la'ance su, ya tsine musu bisa kafircin su. Wala fala yu'minuna illa qalila, kuma ba za su imani ba sai ɗan kankani. To a wannan ayat ta yau sai Allah ya ce ya ku waɗanda aka ba su littafi, na ba da cikiya, bari mu ji yau an amsa wannan cikiyar. Na ce a je cikin Ƙur'ani a laluba a lalubo, a yi nutso a yi iyo, a je a ga akwai wata ayar da aka ambata da ya ayyuhal ladina utul kitaba ta biyun wannan. Na ce akwai kyauta mai girman gaske 1 ga Ramadan, duk wanda ya faɗa za mu nuna shi ana kuma ba shi wannan kyauta ɗin. Akwai ko babu? Akwai ko babu? Babu ita. Don haka na ce duk ruwayoyin da za ka je cikin 20 ɗin nan, wannan ita ce ɗayan ɗaya tak ta ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba su littafi, Yahuda da Nasara kenan. An gane da kyau ko da mai ja? Inda mai ja ga nan zuwa ƙarshen Ramadan in za Allah, insha Allah. Aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ya ce ku yi imani da abin da muka saukar. Aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gasgata abin da ke tare da ku, wanda shine Alqur'ani, yana gasgata At-Taura da Injila. Min qabli an naqmisa wujuhan, tun gabanin ma'ainihin wato canza wasu fuskoki, muka ce gaban su ya koma bayan su. An gane da kyau? Fana ruddaha ala adbariha, mu mayar da gaban su ya koma ainihin wato bayan su. Abin da ya faru shine an rawaito daga Abdullahi dan Salam radiyallahu ta'ala anhu akan lamma sami'a hadhihi al-aya, lokacin da ya ji wannan aya, ja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam qabla an ya'tiya ahlahu, Tun gabanin ma ya je wa iyalinsa. Yana jin wannan ayar, bai je ko ina ba sai ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaduhu ala wajhihi, ya sa hannu ya rufe fuskarsa, tsoron wai kada a canza fuskarsa ta koma ina, ta koma baya, saboda shi ai malami ne, kuma shi ya san abin da Allah ya faɗi gaskiya ne ƙwarai da gaske. Dan haka wa aslama, sai ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Wa qala, ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma kuntu ara an asila ilayka hatta yatahawwala wajhi fi qafai, ban yi tsammanin zan iya zuwa gare ka ba face fuskata ta juya ta koma ƙeya. Ma'ana hanzarin da ya ta yi kada a ce an jarabce shi da wannan yanayi ɗin. Ina fatan fahimta. Haka Ka'bul Ahbar, ɗaya ne daga cikin manya-manyan aqtab na masu ruwayar Isra'iliyat, ya kasance lokacin da ya ji wannan aya sai ya musulunta a lokacin Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala an. Faqala, ya ce ainihin wato, ya Rabbi amant, ya ce ya Ubangiji na yi imani, ya Rabbi aslamt, ya Allah na musulunta, makhafata an yusibahu wa'idu hadhihi al-aya, tsoron kada narkon wannan aya same shi, saboda sun san menene abin da Allah madaukakin sarki ya faɗi. Dan haka nan da nan yake roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta masa akan abin da ya aikata. Ina fatan fahimta. To dan haka dai ƴan uwa, wannan aya tana mana nuni akan cewa Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Aw nal'anahum, ko kuma ma mu tsine musu, ma'ana mu nesanta su daga gafara tamu, kama la'anna ashabat sabti, kamar yadda muka la'anci ma'abota Asabar. Ma'abota Asabar mun san labarin su, an jarabce su da su, wasu suka kama, wasu ba su kama ba, wasu suka tsaya akan katanga, su ba su hana kada a kama ba, sannan su ba su je sun kama ba. Daga ƙarshe dai Allah ya labarta mana aka halakar da waɗanda suka kama, aka tseratar da waɗanda ba su kama ba kuma suka yi wa'azi. Waɗanda ba su kama ba, ba su yi wa'azi ba, ba su cancanci yabo na komai ba, don haka aka yi shiru a kansu. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kana amrullahi maf'ula, lalle al'amarin Allah ya kasance abin aiwatarwa ne subhanahu wa ta'ala. Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, lalle Allah baya gafartawa idan aka yi shirka da shi, idan aka haɗa wani da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba liman yasha, ga wanda ya so. Wa man yushrik billah, dukkanin wanda ya shirka da Allah madaukakin sarki, faqad iftara ithman azima, lalle ya kirkiri wani gagarumin zunubi ƙwarai da gaske. Shirka babban babban laifi ne ƙwarai da gaske. Idan ba ku manta ba, ita ma wannan aya mun dan tauna ta a wancan satin, muka ce ta sauka akan Wahshi bin Harb, wanda Wahshi shine ya kashe ainihin wato Hamza, ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu. To bayan lokacin da ya kashe shi, shi kuma an masa alkawari ne akan idan ya kashe Hamza to lalle an masa alkawarin za a yanta shi tunda shi bawa ne. Amma falam yufa lahu bidhalik, ba a cika masa wannan alkawarin da aka ɗauka masa ba. Don haka falamma qadima Makkata, lokacin da ya zo garin Makka, nadima ala sani'ihi, sai nadama akan wannan abin da ya aikata, huwa wa ashabuhu, shi da abokan da suka yi wannan aikin. Fakatabu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da haka suka rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa anna qad nadimna ala alladhi sana'na wa annahu laysa yamna'una 'anil islam illa anna sami'naka taqulu wa anta bi Makkah walladhina yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, izuwa ƙarshen waɗannan ayoyin. Suka ce lalle mun zo garin Makka kuma mun zo mun yi nadama a bisa abin da muka aikata. A yanzu babu abin da zai hana mu shiga addinin ka ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in ba waɗannan ayoyin ba. Suka karanto waɗancan ayoyin da suke cikin Suratul Furqan da suke bayani akan bayan mai rahama subhanahu wa ta'ala: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawlan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana nasrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Sai wannan wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun. Ma'ana waɗanda Ba su kisan kai, la yad'un, afwan, la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, ba su kiran wani, ba su yi wani bauta in ba Allah ba, ba su hada Allah da kowa. La yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Sannan kuma ba su kashe rai in ba wacce ta cancanta a kashe da haƙƙi na musulunci ba. Wala yaznun, sannan kuma ba sa zina. To suka ce waɗannan ayoyin su ne suke hana mu gaskiya idan mun yunkura za mu shiga musulunci, to waɗannan ayoyin ne suke hana mu. Ina fata mun fahimta. Suka ce wa qad da'awna ma'a Allahi ilahan akhar, mun haɗa Allah da wani wajen bauta, wa qatalna nafsa allati harrama Allah, sannan mun kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta, wa zanaina, kuma mun yi zina. Falaula hadhihi al-ayat lattaba'nak, in ba dan waɗannan ayoyin ba lalle da mun bi ka, mun ba addinin ka ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da suka faɗa haka, sai cikon waccan ayoyin cikin Furqan ɗin da suka sauka, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Ma'ana aka ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa illa man taba, wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan saliha, yayi aiki na ƙwarai, aiki na gari. An gane da kyau, wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To waɗannan su ne wanda Allah zai musanya musu laifuffukan su na munana su koma kyawawa. Wani abu sai Allah madaukakin sarki, ka saba masa amma ya musanya maka da mafi girman sakamako na lada. Wa kana Allahu ghafurur rahima. To wannan da suka ji wannan aya aka gaya musu, fa ba'atha bihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaihim, annabi ya aika musu da wannan ayoyin. Falamma qara'u katabu ilaihi, lokacin da suka karanta saƙon wannan aya sai suka ƙara rubutowa annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa inna hadha shartun shadid, yu ai lalle wannan akwai sharaɗi mai tsauri a cikin wannan aya, na khafu Allah na'mala salihan, muna tsoron kada mu shiga musuluncin ko mu kasa aikata aiki na ƙwarai, domin cewa aka illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, to muna tsoron kada mu kasa aikata aiki na ƙwarai. Tuba kan mun tuba, mun yi nadama, imani kam gashi mun imani, to amma nakhaf, muna tsoron Allah na'mala amalan salihan, kada mu kasa aikata aiki na daidai. Sai Allah ya saukar da wannan aya, inna Allah menene, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa idan aka mutu ana shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka girma ba liman yasha, ga wanda ya so. Ina fata mun fahimta. To me za su ce a yanzu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu. Lokacin da aka aika musu sai suka ce ai muna tsoron kada mu shiga ƙarƙashin wanda Allah bai so ya karɓi tubansu ba. Ina fata mun fahimta. Ka duba fa yadda Wahshi ya kashe wanda annabi yake so, Hamza, amin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ka duba yadda ake tarairayar su wajen san su musulunta. Kai ka duba a da'awar ka yau, kai ma haka kake tarairayar wancan da zai musulunta? Haka kake tarairayar wancan wanda kake so ya fahimci addininka, ya fahimci sunnar da kake da'awa? Haka kake jin kansa domin ya fahimci daidai, ko kuma sai dai tamoranci da tashanci da zagi? Lalle muna buƙatar mu yi muraja'a sunnar da kyau, muna muraja'ar uslubin isar da saƙonmu da kyau. Kaga mutum yana ta tada jijiyoyin wuya, kai ka ce shine mai wutar aljanna. Ba haka ake ba ɗan uwa. Ga Allah da yadda yake mu'amalantar waɗanda suka yi wannan ta'addanci mai girma a addinin musulunci, amma ka duba yadda ayoyi suke sauka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To ka duba fa har a yanzu suke tsoron, ai suna tsoron kada su shiga musuluncin ma, ko da sun yi aiki na ƙwarai ɗin, amma Allah bai sa su cikin wanda yake cewa liman ya sha, ga wanda ya so ba. In wani ne zai ce to kada ka musulunta mana, ka je ka karata, haka ne ko ba haka ba? Allah ghafurun rahim ne, latifun ne bi ibadihi. Sai Allah ya saukar da waccan ayar, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Ma'ana, ya ku waɗanda kuka zalunci kanku, kuka yi ɓarnata ɓarnata ku a kawo kanku, kuka zalunci kanku, kuka yi laifi mai tarin yawa, La taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗauke tsammani daga rahama ta Allah madaukakin sarki. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubi jami'an gabaki ɗaya. Sai me kuma? Ba wani sauran hanzari. Sai suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka musulunta. Bayan sun musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli Hamza ya ce, kai kuwa akbirni kaifa qatalta Hamza, gaya mini ya kai ka kashe Hamza, ya aka ka kashe Hamza. Lokacin da ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya kashe Hamza, sai ya ce, wai hak ghayyib wajhaka anni, kai shanka ka nesanta fuskarka ainihin wato da tawa, ma'ana ka nisanta da ni. Ku gane Annabi ba yadda zai yi, dole ya karɓi musuluncinsa, amma fa huwa qatilu ammihi, ya kashe amminsa, baffansa wanda ya bashi kariya addini. Amma wallahi haka ya zo, saƙo ne wannan yake nuna maka Annabi jakada ne, farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Ya isar da wannan saƙon yadda aka isar da shi, kuma ya karɓi musuluncinsu, ya kyautata musu, kuma babu sa'ar, babu cewa to bari mu ɗau fansa tun da yau ka zo. A'a, kawai dai abun zai dinga tasowa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya ɗan nisanta da shi, amma ba wai kada ya musulunci ba. Don haka ya kyautata imaninsa, Wahshi kenan, ya koma yankin Sham, a can ya mutu ya ƙara rayuwarsa. Ina fata mun fahimta me yake nuna mana a nan, ‘yan uwa, hatsarin shirka da girmanta. Kada ka zo kana ta yin aiki, kana ta yin daidai a tunaninka, amma kuma akwai shirka da kake yi. Shirka babban illa ce ƙwarai da gaske. Ka gane menene shirka, menene tauhidi. Allah Maɗaukakin sarki baya gafarta matuƙar aka mutu ana shirka da shi. Wani ya sanya maka cewa kai ba za ka taɓa cin zaɓe ba matuƙar baka sauka akan layi ba, ma'ana baka yi shirka ba, baka ba hanyoyin ɓata ba. Wallahi babu wanda ke ba da mulki, babu wanda ke ba da zaɓe in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne ke ɗaukaka wanda ya so, ke ƙasƙantar da wanda ya so. Dukkanin wanda Allah ya ɗaukaka shi, wallahi shine maɗaukaki, ya gama ɗaukaka. Wanda Allah ya ƙasƙantar da shi, shine maƙasƙanci, ya gama ƙasƙantuwa. Duk wanda Allah ya ɗaga shi, babu wani wanda ya isa ya ƙasƙantar da shi, ko da duniya ce za ta haɗu. Wanda Allah ko ya ƙasƙantar da shi, babu wanda ya isa ya ɗaga shi, ko da duniya za ta haɗu. Wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Ya salam, Allah shine al-qahir, mai ƙarfi, mai rinjaye akan bayansa gabaki ɗaya, subhanahu wa ta'ala. Dan haka ƴan uwa, mu yi riko da tauhidi gam, mu riko da cewa Allah kaɗai shine mai yi. Wancan da kake tunanin zai iya maka, shi ma miskini ne, bawa ne, fakiri ne, mabukaci ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, ma'ana ku din fakirai ne, masu nema ne wajen Allah madaukakin sarki. Da aka faftagu inda Allah rizqa wa'buduhu washkuru la. Allah ya ganar da mu. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, lalle wanda yayi shirka da Allah, ya hada Allah da wani, ya kirkire wani gagarumin laifi ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi thawbun abyad, lokacin Annabi yana sanye da wasu farin tufafi, an gane da kyau. Wa huwa na'imun, a lokacin yana bacci. Thumma ataituhu wa qad istayqad, sannan na zo masa a lokacin ya tashi. Qala, sai Annabi ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, qala, da zai ce la ilaha illallah, ya faɗi wannan kalma ta tauhidi, thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna, ya mutu akan wannan kalma ta tauhidi face ya shiga aljanna. Qultu, sai na ce, ni wa kenan mai ruwaya shine Abu Dharr, yake cewa wa in zana wa in saraq, ko da yayi zina ko da yayi sata ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Qala wa in zana wa in saraq, ya ce ko da yayi zina ko da yayi sata. Qultu, Abu Dharr ya kuma cewa wa in zana wa in saraq, ko da yayi zina ko da yayi sata. Annabi ya ce wa in zana wa in saraq, ko da yayi zina ko da yayi sata. Qultu, A karo na uku na kuma cewa Abu Dhar kenan, wa in zana wa in sarq, ko da yayi zina ko da yayi sata, duk girman wannan laifin. Qala, annabi ya ce wa in zana wa in saraq ala ragmi anfi Abi Dharr, ko da yayi zina ko da yayi sata, ko da Abu Dharr baya so. Ina fatan fahimta, shi yana girmama al'amarin ne ya faɗa har so uku. A na ukun ya ce eh, ko ya zina ko ya sata, ko da baka so, zai shiga aljanna. Aljanna ta Allah ce, kuma rahama ce take kai bayi zuwa ga aljanna bisa sababin aiki da suka yi. Amma duk aikin mai aiki, babu wanda isa aikin sai kai shi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce sai dai idan rahamar Allah ta lulluɓe shi. Wane mutum? Idan annabi zai faɗi wannan, ina ga wani sufin sufaye, ina ga wani mai zuhudu, ina ga wani mai da'awar kaza. Abu ɗaya ne, yi bauta, ka tsoraci wutar Allah, kai kwaɗayin rahama ta Allah Maɗaukakin sarki, yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Amma ka zo ka ce ai ko kun gama samun certificate ɗin aljanna automatic, a ina? Wane kai? Akwai waɗanda suke manyan bayan Allah gaba gare ka, kuma suna jin wannan tsoron ranar. Allah kai mana mai kyau, Allah ka kiyaye mu daga ainihin wato shirka, Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi. Malam, ƙara maimaita mana aya biyun ƙasa mu ji ko uku. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء، بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum, shin baka yi duba ba, ya kai mai karatu, ilal ladina yuzakkuna anfusahum, zuwa ga waɗanda suke tsarkake kawukansu? Bal ba haka ba ne, Allahu yuzakki man yasha, Allah shi ke tsarkake wanda ya so, wala yudlamuna fatila, kuma ba za a zalunce su ba daidai da zaren cikin ƙwallon dabino. In ka buɗe dabino akwai ƙwallo, a cikin ƙwallon na akwai wani zare, wannan zaren shine alfatil. To ba za a zalunce su daidai da nauyi ko girman ko ƙasa da wannan alfatil ɗin ba, zaren ƙwallon dabino. Ina fata mun fahimta. Unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, duba ka ga da Allah yadda suke kirkira wa Allah madaukakin sarki ƙarya su jingina masa. Wa kafa bihi ithman mubina, kuma ya ishi wannan kirkirar ƙarya da suke ya zamo laifi mai girman gaske, ko ya zamo zunubi, laifi mabayyani ƙwarai da gaske. Imamul Kalbi yana cewa wannan aya nazalat fi rijalin minal yahud, ta sauka akan wasu mazaje. To mu ma kamar su muke, mu ma ba kowa ba ne face su. Shin da Allah yara ƙananu suna da laifi a gurin Allah? Ba su da laifi, babu alƙalami a kansu aiko. To sai suka zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tsarkake kawo kansu ba, bal ba haka ba ne, Allahu yuzakki man yasha, Allah shi ke tsarkake wanda ya so subhanahu wa ta'ala. Ina fata mun fahimta. Imamu Mujahid ibn Jabr da Imamu Dhahhak da Imamu a cikin sallah yaz'umuna annahum la dhunuba lahum fatilka tazkiya, ma'ana suna tsammanin cewa ba su da laifin komai a kansu. A ra'ayin Ikrima da Mujahid, wannan gabatar da su da suke yi a cikin sallah tsammanin ba su da laifin komai, to wannan shine tsarkake kan nasu da suke taskiya din. Imam al-Hasan al-Basri da Imam al-Dhahhak da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi da Muqatil ibn Hayuda, da'awa ce guda biyu. Yahudu suka ce Babu mai shiga aljanna in ba ba Yahude ba. Nasara suka ce babu mai shiga aljanna in ba ba Nasare ba. Tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan burace burace ne, babu kanshin gaskiya a tattare a cikin wannan al'amari. To wannan shine irin taskiya da jin kai da koda kai da Yahudawa suke a koda yaushe. Sha'abullahi al-Mukhtar, su suna jin zaɓaɓɓu ne, shafaffu da mai, su kashe, su yanka, su sha jini, su yi komai, su aka yarje wa ƙasar, su kori 'yan Falastin, su mamaye ƙasa, su yi wa ƙananan yara kisa na gaira ba dalili. Su abin da suke ba ta'addanci ba ne, amma kai da zaka kare kanka, kai da zaka yi ƙoƙarin bawa iyalinka kariya da dukiyarka, kai ne ɗan ta'adda. Amma su cikakkun 'yan son zaman lafiya ne. Tilka idan qismatun dhiza, wannan ai rabo ne na zalunci ƙwarai da gaske. Babu tatattun 'yan ta'adda saboda waɗanda za su zo su kori mutane daga lardinsu, 'yan guri na asali. Babu 'yan ta'adda sama da waɗanda za su zo suna yanka yara ƙananu, ba su ji ba, ba su gani ba. Ana sanya bama-bamai a cikin masallatai, a cikin makarantu, a cikin asibitoci, a cikin waɗanda babu ruwansu. Wani ta'addanci ne sama da wannan? Amma duk a yau a idan duniya wannan ba ta'addanci ba ne. Allah ya kiyashe mu. Ubangiji Allah ya ce alam tar ila alladhina utu nasiban, shin baka ga waɗanda aka ba su wani kaso na littafi ba? Utu nasiban min alkitabi, aka ba su wani kaso na littafi, yu'minuna bil jibti wat tagut, suna yin imani da aljibt da at-tagut. Menene su? Zamu bayani. Wa yaquluna, suna cewa, wa yaquluna lil ladina kafaru, kuma suna gaya waɗanda suka kafirta, ha'ula'i, waɗannan kafirai kenan, ahda min alladhina amanu sabila, sun fi waɗanda suka yi imani shiriya. Ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne wanda Allah madaukakin sarki ya tsine musu. Wa may yal'anillah, dukkanin wanda Allah madaukakin sarki ya la'ance shi, ya tsine masa, falan tajida lahu nasira, ba za ka taɓa sama masa wani mataimaki ba. To me wannan aya take nufi? Ubangiji anan Allah ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban, shin baka ga waɗanda aka ba su wani kaso na littafi ba? Wato su ne Yahudu da Nasara, suna yin imani da aljibt da at-tagut. Malamai sun tattauna dangane da waɗannan kalmomi guda biyu, lafazin aljibt da kuma at-tagut. Wasu malaman kamar irin su Ikrima rahimahullahu ta'ala yake cewa huma sanaman, da aljibt da at-tagut su ɗin gumaka ne guda biyu. Kana al-mushrikuna ya'budunahuma, mushrikai sun kasance suna bauta musu, min dunillah, ba Allah ba. Abu Ubaida kuma yace su ɗin kuma kullu ma'budin yu'badu min dunillah, dukkanin wani abin da ake bautawa ba Allah ba, to sunansa aljibt da kuma at-tagut. Ina fata mun fahimta, kamar yadda yake cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-tagut. An gane da kyau. Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa aljibt shine sihiri, as-sihru, sannan at-tagut ash-shaytan. Aljibt shine sihiri, shi kuma at-tagut shine shaytan. An gane da kyau. Imamul Sha'bi da Mujahid akwai kauli da aka hakaito daga gare su, suna cewa wannan kaulin su ma suna faɗin sa akan aljibt shine sihiri, at-tagut kuma shine ainihin wato shaytan. Muhammad bin Sirin da Imam al-Makhul suna ganin cewa aljibt, idan aka ce aljibt shine alkahin, boka, at-tagut kuma shine as-sahir. Kaga akwai kusan ma'ana da abin da ya gabata. Sa'id ibn Jubair da Abu al-Aliya su kuma suna ganin aljibt shine as-sahir, da wannan yare ne na ainihin wato mutanen Habasha. Idan aka ce aljibt ana nufin as-sahir da yaren Habasha na wancan lokacin. At-tagut kuma yana nufin alkahin, ma'ana boka. An gane da kyau. Akwai Huyay ibn Akhtab, shi kuma yana ganin cewa, afwan kai, Ad-Dahhak yana ganin aljibt shine wannan Huyay ibn al-Akhtab wanda kafiri ne, shi ake nufi da aljibt. Sannan at-tagut kuma shine Ka'ab ibn al-Ashraf, ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin Yahudawa, saboda Allah ya ce yuriduna an yatahakamu ila taguti. An gane da kyau. To duk abin da wannan yake nuna mana akai ƴan uwa shine a dunkule da lafazin aljibt da lafazin at-tagut zai gasgatu akan cewa dukkanin abin da ake bautawa ba Allah madaukakin sarki ba, Ko kuma dukkanin abin da ke kawar da kai daga bauta ta Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. Wasu ma suka ce aljibt ɗin shine wannan gunkin, at-tagut ɗin kuma shine shedanin da yake masaluwa, yake aiki, yake murya da muryar gunkin nan, yake motsi da motsin gunkin nan. Wasu masu bauta gumakan za su ce ai gumakan suna magana, ko su ce gumakan suna motsi ko makama. To shedanin da yake motsi da wannan gunkin shine at-tagut din, shi kuma gunkin shine aljibt. Shi ma wannan kauli ne daga cikin wajen kaulukan malamai da aka tattauna. Ina fatan fahimta. A dunkule dai ƴan uwa, abin da za mu ɗauka shine duk abin da zai kawar da kai daga bauta ta Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki ma'anar tagut. An gane da kyau? Wayarka za ta iya ɗauka amsa sunan tagut, ta shagalantar da kai, ta mantar da kai Allah Maɗaukakin sarki, ta zamo maka ɗagutu ta yadda baka san menene yadda zaka bauta Allah Maɗaukakin sarki da kyau ba. An gane da kyau? Kenan kalma ta tagut kalma ce jami'a, kalma ce babba da ta tattaro abubuwa a cikinta masu yawan gaske. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Abin da ya faru shine wata rana Ka'abu ibn al-Ashraf, wanda muka ce babba ne daga cikin malaman Yahudawa, ya fita fi 70 rakiban min al-yahud, tare da shi akwai mahaya dawakai mutum 70 daga cikin Yahudawa, sun fita ila Makkata ba'da waq'ati Uhud, bayan an yaƙin Uhud. Sai Ka'ab tare da mutane 70 ɗin nan suka tafi garin Makka. Me za su je su yi? Domin liyuhalifu Quraishan, su samu ƙawanceceniya da alaƙar zumunci na taimakekeniyar yaƙi da Qurayshawa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan cewa za su warware alƙawarin da suka ɗauka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. To lokacin da Ka'ab da shi da waɗannan mutane 70 ɗin suka je, sai suka sauka a gidan Abu ainihin wato Abu Sufyan, lokacin bai musulunta ba shi kuma. Fa ahsana mathwahu, ya kyautata ainihin wato masaukinsu, ya kyautata musu. To lokacin sai suke cewa da su, ma'ana Ka'ab ɗan Ashraf, a mutanen Makka sai suke cewa da su, innakum ahlu kitabin, ku fa ma'abota littafi ne waɗanda an ba ku attaura, an ba wa sunku injila. Sannan wa Muhammad sahibu kitab, shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma an ba shi littafi. Wala na'manu an yakuna hada makran minkum, anya ku ba ma ji tsoron, ba za mu amintu akan cewa wannan ba makirci ba ne? Kuma abota littafi ne, Annabi Muhammadu ma'abocin littafi ne, anya wannan ba wani makirci ba ne kuke so ku kulla mana? An fahimta da kyau? To sai mutanen Makka suka ce da su, idan kuna so mu aminta da ku, sai kun zo kun yi sujjada akan waɗannan gumaka guda biyu da muke bautawa. Kun san a cikin ɗakin Ka'aba akwai sama da gumaka 300. To sai kun zo mun bautawa gumaka tare da ku, wanda zai tabbatar mana cewa eh, kuma kuna kan addini namu. To wannan cewa su bautawa Allah ɗan, su bautawa gumaka, shine abin da Allah yake cewa yu'minuna bil jibti wat taghut. Ba ku ga waɗanda aka ba su wani kaso na littafi ba, amma suna imani da aljibt? Wanda ya fassara aljibt da ma'anar menene? Gunki, da at-taghut shedanin gunkin nan. To kaga yana da asali a wannan sababin saukar wannan aya. Ina fata mun fahimta, saboda sun duba sun ga me yasa hakan suka faɗi wannan magana din. Ina fata mun fahimta. To dan haka sai suka je, sai Ka'ab dan Ashraf yake cewa mutum 30 daga cikin ku su zo gare mu. An gane da kyau? Suka je suka sauka, suka yi sujjada, suka yi bauta a wannan gumaka ɗin. An gane da kyau? Bayan nan kafin su sai da suka ce lalle za mu alkawari akan lalle za mu yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka je suka ƙulla wannan ainihin wato ƙawance, suka yi duk abin da za su akan za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Sufyan ya gaya wa Ka'ab ibn al-Ashraf wata magana, yake cewa innaka mru'un taqra'ul kitab, innaka mri'un taqra'ul kitab, lalle kai mutum ne da kake karanta littafi, wa ta'lamu, kuma kana sani, wa nahnu ummiyuna la na'lam, Mu kuma ummiyuna ne, la nujidul kitaba wala alqira'a, babu kyautata iya rubutu ko kuma karatu. Fa ayyuna ahda tariqa? To tambayar da nake so na ma, tsakanin mu da Muhammad, wa yake wannan tambayar sallallahu alaihi wasallam? Wa yake yin tambayar nan? Abu Sufyan ne yake tambayar Ka'ab dan Ashraf, jagoran Yahudawa. Yace to tunda kai kana karan ka duba dan Allah wani duhun jahilci a da suke akai, sun yadda ba akan gaskiya suke ba, kuma sun yadda annabin akan gaskiya yake, amma bari su shigo da third party, sun san su ɗin ma'abota littafi ne. To sai suke tambayar su, wane ne ya fi zama akan shirya tsakanin mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Nahnu am Muhammad? Mu ne ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? To me ya faru? Sai Ka'ab ɗan Ashraf, saboda ya san addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki da bai, bai ce musu su ba ne, bai ce shi ba ne, sai ya ce ku bijiran min me addinin naku, yaya addinin naku yake? Sai Abu Sufyan ya ce eh, addinin mu muna girmama baki, muna kyautatawa mahajjata, muna girmama wanda ya zo gare mu, muna kyautata zumunta, muna kaza, muna kaza, muna kaza, muna aikin hajji na lokacin su a jahiliya kenan, an gane da kyau. Shi kuma Muhammadun fa sallallahu fariqun dina abaihi, shi kuma Annabi Muhammad ya zo sallallahu ya raba addinin iyaye da kakanninsa, wa qata'a rahim, kuma ya yanke zumunta, wa faraqa haram, kai ya ma kaurace da ainihin wato wa wannan harami din, an gane da kyau, akai ayaga tsakaninmu da shi. Wa dinuna alqadim wa dinu Muhammadun alhadith, addinin mu da dadde ne, addinin Muhammadu kuma sabo ne. Wannan fa hujjar waɗanda suke ‘yan baya ne, kuma hujja ce har yau ga wanda ba shi da hujja. Ina fata mun fahimta. To me Ka'ab zai ce? Sai Ka'ab ya ce eh, lalle ba makawa, antum wallahi ahda sabilan, tabbas wallahi ku ne kuke akan daidai. To shine abin da Allah yake cewa a nan, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, shin baka ga waɗanda aka ba su wani kaso na littafi ba? Sun san littafi da kyau na Attaura, yu'minuna bil jibti wat tagut, suna yin imani da aljibti wat tagut, mun fassara shi. Wa yaquluna lil ladina kafaru, kuma suna gaya waɗanda suka kafirta, haula'i, waɗannan ma'ana kafiran kenan, ahada min alladhina amanu sabila, sun fi waɗanda suka yi imani musulmai, sun fi su zama wa kan shari'a ta gaskiya. Wannan ba abun mamaki ba ne? Lalle abun mamaki ne ƙwarai da gaske. Don haka Allah ya ce ula'ikan ladina la'anahumullah, waɗannan su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu, ya la'ance su. Wa man yal'anillah, dukkanin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance shi, falan tajida lahu nasira, lalle ba za ka taɓa sama masa wani mataimaki ba. Abinda ake nufi da mataimaki, wanda zai taimake shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, wanda zai ba shi kariya, ya ba shi kariya a kiyama. Akwai wanda zai iya wannan? Wane mutum? La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, babu wani mala'ika makusanci ko kuma wani annabi wanda yake aikakke, babu wanda ya isa ya iya baka kariya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koyar da kai shari'a ba. Wannan shari'a sababinta ne Allah zai ji kanka. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da wata dukiya, yawma la yanfa'u malun wala banun, dukiya ko ƴaƴa ba za su amfanar wa da mutum komai ba, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai dai wanda ya je wa da Allah Maɗaukakin sarki da zuciya kubutacciya, da zuciya fara tas, fara ɗin da babu shirka, babu bid'a, babu sabo, sai tauhidi, sai biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma wanda ba wannan ba, wa may yal'anillah, dukkan wanda Allah ya la'ance shi, lafazin al-la'nu shine at-tard wal ib'ad an rahmatillahi ta'ala, ma'ana ne santa da kora daga rahama ta Allah Maɗaukakin sarki. To duk wanda Allah ya kore shi, ya la'ance shi daga rahamarsa, falan tajida lahu nasiran, ba za ka taɓa sama masa wani mataimaki ba. Shedan da Allah Maɗaukakin sarki ya kore shi daga rahama, qala khruj minha mad'uman madhura, ba za ka taɓa samu wanda zai ce yau ga zai gashi wai zai tseratar da shedan daga wannan halaka ba, ko akwai shi? To.
Haka kai ma ɗan uwa a yau ka sani, dukkanin wanda zai baka wani maɗi da zumar baka ko kuma a kunnanka ya ce ku bi ni, ni zan cece ku, ko ni zan taimake ku, ko ni zan yi muku kaza, in ba Allah Maɗaukakin sarki ba, wallahi al'azim babu wanda ya isa ya iya baka wannan taimakon. Man zallabi yashfa'u indahu illa bi idni, ma'ana babu wanda zai yi ceto in ba da sahalewa ta Allah Maɗaukakin sarki ba. Ina fatan fahimta. Sai Allah ya ga dama, sai Allah ya ce wane da wane da yayi. Dukkanin wanda Allah Maɗaukakin sarki bai ce yayi ba, wallahi ba zai yi ba. Kuma in yayin, Allah ya san waɗanda za a yi wa, adadinsu da suwaye da suwaye, kuma Allah ya san waɗanda ceton babu abin da zai amfanar musu. Na'am, akwai ash-shafa'atul muthbata, akwai ash-shafa'al manfiya, akwai ceto tabbataccen ceto, akwai kuma korarren ceto. Babban ceto shine ash-shafa'atul uzma, wannan ceton da al'umma za ta kasance a ranar alkiyama, yanayi ya kai yanayi, ana nema Allah ya saurari al'umma, Allah ya fushi fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma ba zai ƙara waninsa ba. A je gurin Annabi Muhammad, a gurin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce nafsi nafsi. A je gurin Annabi Ibrahim, shi ma ta kansa yake. Wurin Annabi Musa, shi ma ta kansa yake. Wurin Annabi Isa, shi ma ta kansa. Amma ya seto mu gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce zai je ya faɗi ya sujjada. Annabi ya ce tashi, sal tu'ta, roƙi an baka, an gama, za a baka, ceci waɗanda za ka ceta, sallallahu alaihi wasallam. To wai dan Allah, a wannan lokacin har kana tunanin akwai wani mahalukin da zai saurare ka? Annabawa ulul azmi minar rusul su ma sun kasa, ballantana wani wani ma, Allahul musta'an. Ina fata mun fahimta. Dan haka ƴan uwa, mu dawo daga rakiyar abin da yake na ba daidai ba, mu tsaya akan tauhidi na gasken gaske, tauhidin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi ta hanyar Alqur'ani, ta hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kadai jirgin fito wanda zai kai mu tudun ban tsira. Amma sabanin haka halaka ne, bata ne, bala'i ne. Kai riko da Qur'ani da sunna shine tsira, amma riko da Qur'ani zalla wannan halaka ce. Riko da Qur'ani da wani aiwa Annabi kishiya, wannan shi ma halaka ne. Tsiran shine riko da sunnar Annabi bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah ya musu rahama, Allah ya wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya ainihin wato mana albarka cikin abin da muka faɗi na daidai, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. A nan za mu tsaya a rana ta farko. Gobe da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 53 bi idnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.